Kusan dalilin da yasa kuke yawan ganin Indiyawa maza da mata suna sa wannan ɗigon abun a goshinsu? Ba ma ƙasar Indiya kaɗai suke sa wannan abun ba, har wasu ƙasashe ne yankin Asia suna sa wannan abun a goshinsu. Kar ma kai da nisa, har na a Najeriya ana sawa Hausawa. Ganin da ne Hausawa suna sa wannan abun yasa ne bincike akan shi, irin daga ina abun ya samo asali. A yayin da ne bincike kuwa, wannan ɗigon na goshi ya samo asali ne daga kabila ko kuma ce 'yan addinin Hindu suke sawa. Dalilin ko da ya sa wannan addinin Hindu suke sa wannan ɗigon a goshinsa shine wani ɗigo yana matsayin ido ne na uku, wanda idan nan yake haɗa su da ubangijinsu, wani ruhinsu yana haɗuwa da ubangiji a inda suka ce kenan. Sannan kuma idan suke wannan ɗigon, sun ce hankalinsu na kwanciya, sannan kuma suna ƙara jin wata natsuwa a zuciyarsu. Wanda wannan abin yanzu ya zama al'ada sosai, ya kasance in baƙo ne za a tarbe shi da wannan abun, in ma aure neman aure za a je, in ma wajen aure ne na addinin su, sai an ma wannan ɗigon. To a taƙaice dai wannan abin ya samo asali ne daga 'yan addinin Hindu. Sai kuma fannin ra'ayi, me yasa 'yan Najeriya su kuma Hausawa suke sa wannan abu? Saboda kwalliya ne koko tun da dama can Hausawa suna yin shi al'ada?